Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu rafi'u darajati wadudu kashful ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan da yake hannuna, wannan ake kira dangerous. Wannan shi ake kira tik or tack. Wannan shi ake kira karya gado. Idan muka saba a maganan, ina ba da haƙuri saboda ɗan adam tara ne, bai cika 10. Sai dai yanayin ba da magani bai kamata ka ɓoye komai ba, saboda likita da malami kusan irin ayyukansu kamar iri ɗaya. Waɗansu abubuwa dole ka fito ka gaya mutum a fili. Wannan azzakarin ayu ne. Wannan kun fayakun ne shi. Ana magani da shi sosai na kuzari na mata. Ana kuma aiki da wannan. Mai gida, akwai aikin wannan idan an gyara maka ka bari a gida. Ko ka mutu wani ya nemi matanka zai sadu da ita ba zai yi ba. Balle kana raye. Ba ka ga duniyan ya zama abun mamaki ba? Abun da budurwayen suke kunyan yi, matan aure yanzu shi suka mai da shi ado. Amma waɗansu daga ciki, ba duka ba. Saboda idan magana ya zo ta hanyar da ya kamata ka yi magana, ka yi magana ta nan. Wanda maganan ya zo ta hanyar da bai kamata ba, ka cire bakinka. Saboda kowa yana da ƙanwa, kowa yana da yaya, kowa yana da ‘yar uwa. Ba a so a ce ‘yar uwarka ya lalace, to kai ma kar ka lalata sunan ‘yar uwar wata, ko ba haka ba? Amma kowane magana da hanyar da zai bi ne. Idan na faɗi kalmar nan yanzu, in ka lura, za ka gane me nake nufi. Allah ya sa mu dace. Gashi zakarin ayu ne. Mai gida, wannan yana da hanya. In har ka yi shi, kai malami ne ko ɗan kasuwa, mai gida, za ka ga ikon Allah fa. Duk wanda ya zo ya siya kaya a gunka, zai ga ransa yana son ka ne kamar zai mutu, zai sake dawowa ko ya kawo ma kwastoma. Kai ko a gari ne kai laifi, in an haɗa ido da kai, za ka zamo musu kamar cali-cali, kamar mai ba su dariya. Kalman zai wuce. Wannan idan cikin mace, cikin namiji ko na mace ya kumbura, wani abu na ciki, wasu sun ce ƙaba. Wannan in ka bani wannan ƙwaya ɗaya yanzu, da ludayi na ƙwaryan nan, da man shanu kaɗan da wannan, zan cire ƙurjin in saka ludayin ka gani ido da ido. In ka yi musu sai ka je asibiti a gwada na mutum ne ko ba na mutum ba. Ina yi. Mai gida, ba kowane magana nake son faɗa ba, amma wani abu in baka faɗa ba ma waɗansu za su ɗauka kawai magana kake yi. Ni ba magana kawai nake yi ba, da gaskiya nake gaya ma. Ana kiran shi zakarin ayu. Mai gida, wannan idan ka samu wannan, iya wannan kai guntule kaɗan ka samu da ƙashin asalin na ayu, za ka ga ikon Allah. Ai da shi ake gyara wancan gurin wanda in ka saka kunkuminka kawai za ka ga abun ya tashi, kana cirewa za ka ga ya kwanta. Da shi ake yi wallahi, bai da wahala ma ko kaɗan. Saboda wannan na ayun nan baya kwanciya shi, ko da yaushe a miƙe ne. Kaga ko yanka wanda aka yi yanzu a miƙe aka yanka. In ka lura jijiyoyin duk a miƙe ne. Shi baya kwanciya, shi da guza nasu baya kwanciya. Kaga kan guza in ka ɗauka kawai namiji haka, ko da ya kasance ka daɗe baka da kuzari kwata-kwata, idan ka ɗauke kan guza ka manna gaban ka, mintuna kaɗan ne za ka ga ya dawo. Amma ranar da baka manna ba, bare yi ba fa. Sai in ka manna yau, a yau zai wuni ba matsala. In gobe ya dawo za ka ga ya koma na jiya. Yau ma in ka ɗauka ka yi, shi ma haka yake yi. Ba wai in ka yi sau ɗaya ka warke, ban gaya maka haka ba fa. Kowane magani ko kuma kowane abu yana da yadda ya kamata a yi. Gashi, ka nema ka yi wa kanka. Kaga wannan ƙwaya ɗaya yanzu, In ka ce ni in maka, kaga wannan yanzu guda ɗayan nan ina raba tsakanin mutum takwas. Ko mata ne ma takwas. Mai gida, in ka gyara wannan wa kanka ko hajiya kika gyara wannan wa kanki, kin huta. Kishi da kike yi a waje ma ki daina. In zaman Allah da Annabi ne, in zaman aure kuke kan ba zaman kuɗi ba. Wallahi kishin da kike a waje ma ki basar. Saboda an gama ne, an gama, bai isa ba ma. Ko shi ne waye, bai isa ba. Bare ƙara neman kai, maganan yana da zurfi. Kar ka ce na yi maka, kar ka bani kuɗinka, kar ka zo guna, kar ka kira ni. Ka ɗauki fatoyin nan da nake bayarwa a hankali ka yi. In ya yi alhamdulillah, in bai yi ba alhamdulillah. Kar ka zo guna, saboda duniyan nan yanzu za ka so ka taimaki wani, sai ka ga shi kuma yana ƙoƙarin lahanta ka. Ni na sani, kawai dai mutum mai jama'a, kana zaune kawai sai ka ji wani ya furta ma kalman da kai da kanka ka san bai dace ba, shi da yake furta ma ya san bai dace ba. Amma dan ƙirƙirin duniya ko kuma dan wani zigi sai mai shi ya biyo ta wannan hanyar. Shi a tunanin shi idan yi ma haka zai iya dakatar da kai, mahaukaci. Allah wanda ya ɗaga, ba Allah ne zai dakatar ba? Kai ka isa ka dakatar da mai shi? Ina gaya kullum ai, dan Allah duk wanda kuka kira, ko yara na ne ko ba su ba, ni ban sani. In har suka ɗaga wayanku kun yi magana, suka ce muku wai kaza kaza ne, an yi bincike, kuɗin aiki kaza, kar ku ba da kuɗin ku, in kun bayar kun yi asara. Saboda ni ba kowane aiki nake yi ba, har ga Allah. Ka faɗa mutum gaskiya, ba kowanne nake yi ba. Wanda na ga bai zai yi a ta ɓangare na zan ce ma ba zai yi. Wanda na tabbatar in baka da gaggawa za ka gani ido da ido. Ka san aikin malinta ya tsani abu biyu. Ya tsani abu guda biyu. Abu na farko yawan magana, ya tsana. Na biyu gaggawa, ya tsana. Don kai gaggawa, lokacin da abun zai zo ya yi ne, kai kuma ka riga ka yi gaggawa, sai ka ga gaggawanka ya ja ma masifa da bala'i. Saboda wani aiki yanzu malami ya yi maka, ka ce kai ka gaji kaza kaza a cire. Mai gida, idan har malamin ya cire, kai kam ka gama, sai dai malamin bai iya ba. Komai naka ba zai yi ba. Malamai sun iya wannan. Shi yasa ka ce in za ka je gun likita ko malami ka je da kalma mai kyau, ko za ka samu biyan buƙatanka ka tafi. Tunda ba shi ya haife ka ba, kai ma ba ka haifi mai shi ba. Ba ya ciyar da kai ba ka ciyar da shi. Amma in ka nuna kai kana da wayo, ka yi amfani da abun malami, daga baya ka zo ka ce wa malamin kaza kaza, ya akwai Allah. Idan malamin ya ga dama, saboda a duniyan nan ne duk malamin da ka gan shi yana da muntakim. Waɗansu abubuwa mu ne ba ma so mu faɗa, saboda in ka faɗa wani ya samu makami kenan. Ko cacan baki ne shiga tsakanin shi da wani zai iya aikata mishi wannan. Shi yasa muka rage. Ba ka ba mai gida, Allah na tuba, wannan ai kai da kanka ka zuba ido ka gani mana. Duniyan nan ba komai ba ne mai gida. Kawai dai ƙyalƙyalin duniya yana matuƙar cutar da waɗansu mutane. Za a fura ma kai, kai ne wane, kai kaza ne, kai ya kamata kana using da gwamna ne, kai ya kamata kana using da kaza ne. Ko kuma wani ya kira ka, ya yi ta maka kalamai masu daɗi, kai ka ɗauka da gaske ne, kana fita shi ma zai rabu da kai, dan zai yi tunani, tun da shi ya maka kalamai mai daɗi ka bi shi. In wani ma ya zo ya maka kalamai mai daɗi za ka bi wancan. Sai ka ga shi ya cire ka a can, kai ba can ba nan, ka zama tsararre kenan. A dan Allah mu rage kwaɗayi, kwaɗayi shi yake jawo wa matsala. Dan duk ɗan adam mai kwaɗayi da ruwan ido, ba zai gama duniya lafiya ba. Saboda in ka ga wancan, wancan ya fi wannan kyau. A wane ya fi wane kuɗi, wane yana ga yan kalamai fa. Daga nan ma ka san kai asararre ne, tunda mutumin ya san kana da aure kuma ya kawo maka magana, tabbas ya san in an yi tayi za a siya ne. Ai ba kai kaɗai ne mace a gari ko kuma ba kai kaɗai mace a gari. Amma ya bar wayancan gaba ɗaya ya zo gunki, ya san shashasha ne. In na yi gai kalma kaza ko da aure ko ba da aure zai yi. Mai gida, ka cuce kanka. Fes duniya duk wanda ka gani sai a hankali. Ga cuta yana yawo a duniya. Kai ka kashe kanka, za ka je ka yi hisabi da ranka ran kiyama. So wani abu mu rage, duniyan nan mai ƙarewa ne ba dawwamamme ba.
Mai hankali ne zai gane.
Subscribe my YouTube channel.